Har yau muna cikin Suratu Safat, inda muke bayani akan 'yan aljanna da kuma irin tanadin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu a cikinta. Babu shakka mu'minai su yi babba abu. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta da shiga aljanna, babu shakka ya yi babban rabo. Domin ku cikinta akwai duk abin da rayuwa ke so, akwai abin da idanu ba su taɓa gani ba, haka ma wata rayuwa ba ta taɓa ɗarsa shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki yake muna bayani dangane da matan aljanna. Yake cewa wa indahum qasiratut tarfi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kuma daga cikin tanadin da aka yi mayan aljanna, wa'indahum a gunsu cikin aljannar qasiratu tarfi, akwai mata masu taƙaitar da dubi. Mun san da cewa matan duniya a kullun safe abin da mazansu ke musu bai wadatar da su. Tana zaune ne da kai, amma kuma ba mamaki akwai wani wanda take so a waje. Ko kuna zaune zaman aure da ita, gobe sai ta hange wani wanda ta fi son shi saboda ta fi son shi sama da kai. Ba mamaki ya fi ka kyau ne ko? Ko kuma ya fi ka kuɗi, ko ya fi ka ilimi, ko mulki, ko wani abu wanda take gani ya cancanta ta fifitar da shi sama gare ka. Sau nawa ne maza suke kama matansu suna waya da wasu mazaje na waje? Idan ka je wajen hukumomi inda ake shari'o'i, za ka yi ta haɗuwa da irin waɗannan shari'o'in. Mace ce mijinta ya bata abinci, ya bata abin sha, ya bata sutura, tana cikin babban gida, ga mota, ga komai, amma kuma wani yaro ne ɗan ƙarami wanda bai san ciwon kanshi ba, ba mamaki shine cikin rayuwarta. Da ta hanga mijinta bai kusa, sai ta buga mishi waya. In ta buga mishi waya, faɗa yake mata, tana lallashi, yana ƙara cicika, tana lallashi. To idan dai kina son in huce, to ki turo mini 100,000 ko 200,000. Mijin tana dawowa sai ta zaburo ta yi cikin shi, ta yi ta bala'i, ta yi ta bala'i. A dolen duniya su ya ɗibi kuɗin ya bata. Mata nawa ne suke haka? Wasu garin kallon fina-finai sai ta hango ga wanda take so can. Ta ce wallahi wani ina mugun so ne, ashe mijinta na kwance. Ce me kika ce? Da yake ba ta tsoro, ta maimaita, ta sake maimaita mishi. Ta ce to in ma faɗa maka na fi son shi bisa gare ka. Da yau zai zo ya ce yana buƙata aure na, da sai na kashe aure na da kai na aure shi. To da yawan matan duniya haka suke, ba su takaitar da dubin su ga mazansu kawai. A koyaushe tana can idon tana wajen gida, tana kalle-kalle ta ga wanda ya fi ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ra'aitu min naqisatil aqli, min naqisatil aqli waddini min kunna. Ban taɓa ganin masu ragaggen hankali da addini irin ku ba.
Ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahara summa ra'at minka ma takrahu laqalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Da za ka ɗauki tsawon zamani kana kyautata ma ɗayansu, sai ta wayi gari da ɗaya rana ta ga abin da ba ta so da gare ka. Wani malami ya ce da za ka riƙa ludda mata kwai tana ci, don lele kuma duk da ruwa sai ka daka mata su sannan ta sha, sa'an nan ka tankaɗe mata iska ta shaƙa. Ran da ta wayi gari sau ɗaya ta ga wani abu wanda ba ta so da gare ka, za ta buɗe baki ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu, ban taɓa ganin alkhairi gare ka ba da ɗai. To irin wannan annabi ya karantar da shi zai kai da yawa daga cikin mata zuwa wuta. To suka matan aljanna Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su daga wannan, suna nan tare da mazajensu, ba su kallon kowa, ita bata taɓa gani wani namiji ba. Ran da Allah ya halicce ta bata taɓa gani wani namiji ba sai kai, kuma bata ko san an yi wani namiji a duniya ba, ko bata san ma akwai wani namiji ba in ba kai ba. Babu wanda take so ga rayuwarta in ba kai ba. Don haka kai ne gaba, kai ne baya, kai ne dama, kai ne hagu, kai akkomi gare ta. Idan aka auna zuciyarta za a ga 100% take son ka, babu wata ƙiyayya ko ƙwara ɗaya. Amma da yawa mata yau idan ka bincike zukatansu suna tare da mazansu ne don mazan suna da hali ko? Za ta zauna da shi ne don yana da kuɗi. Ran da Allah ya kawo wata lalura sai a yi ta fitina, jibi sai ka ga ta kwashe kaya ta yi gida. So su matan aljanna ƙasiratu ƙarfi, masu takaitaccen gani ne, masu takaitaccen idanuwa ne, ba su ɗaga idonsu su dubi abin da yake waje. Kuma don ma wata isa wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi tanadi ga matan aljanna da kuma mazizansu, kamar yadda yake a littafin Sahihu Targhib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata kasuwa ce a can cikin aljanna wadda da mumini ya je kasuwan nan, ko da yake dawowa gida da ya haɗu da matashi sai ta ga yau ya canza ga baki ɗaya kamar ba shi ba. Ashe kasuwa ce ta ƙarin kyau. La haula wala quwwata illa billah. Kasuwa ce ta ƙarin kyau. Shi kuma yana dawowa ya dube ta sai ga ta canza mishi. Haka kullum suke burge juna, babu isuwa, babu mummunan magana. Ba za ka taɓa zuwa a ce maka kuɗin cefa ne ba. Dama mai gida babu abin da yake ƙi irin batun kuɗin cefa ne ko? Zai shigo yana dariya baki har ga kunnuwa, amma da an ce kuɗin cefa ne da dawa ta ƙare babu magi, sai ya murtuƙe fuska kamar an babbake galam. To babu magana kuɗin cefa ne. Mata ne tsalkakakku, walahum fiha azwajun mutahhara. Mata ne waɗanda an tsalkake su tsalki kowane iri, zuciyarsu tsalkakakka ce, babu munafuci ko kaɗan. Sa'an nan an tsalkake su daga yin jini na haila ko jinin biki ko wani jini na daban, ba su komai daga nau'in jinnai. Sa'an nan ba su kashi, ba su fitsari ko ba su fitar da majina. Zufa idan ɗan aljanna ya yi, zufan nashi ya fi almiski, ya fi turaren almiski ƙamshi gare shi. Kuma ba zufa ne na wahala ba, zufa ne na ni'ima. Kuna gani idan mutum ya shiga irin ƙatuwan motan nan, aka kulle glass, aka kunna AC, sai ku ji an ci ya raɓe ko? To irin wannan raɓa ce ita ce zufansu. Haka yan aljanna za su riƙa rayuwa a cikin aljannar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wayuwar gari zuwa rana ta huɗu, ɗan aljanna yana iya saduwa da mace ɗaiɗaiɗaya fiye da mace 100.
Ya sadu da wannan ya koma wajen waccan, ya sadu da wacce ya koma, kuma kowaccensu daban take da wata, kuma kowaccensu tana da wani kyawu wanda bayan ya kammala saduwa da wannan sai ya hango waccan ya ga tana da wani kyawu wanda yanzu shi yake buƙata. Haka 'yan aljanna za su yi ta zama a cikin aljannar cikin jin daɗi, ba mutuwa ba ɓacin rai. Kuma duk matar da ke gare ka babu kishi. Idan ka gama saduwa da wannan kayi wurin waccan, waccan ma ita za ta raka ka, ta kai ka wajen ta biyu wadda za ka zuwa gare ta, babu kishi. La yasma'una fiha lagwan wala kizaba, babu wata yasassan magana. A nan duniya har ƙirge suke yi, suna zaune mai kitso ta zo tana kitso, wance kwananki na wahalan kuna zamne lafiya? Zai ce ayyu satin mu biyu, ta ce ki zauna haka, akwai saunanci ko gare ki? Ai a ciza namiji a ciza a busa ne, babu laifin komai da ya dawo ki murtuke fuska ki bi ɗori ki zauna a ɗan jidalin nan da za a yi, sannan a dawo a shirya. Wajen shirin nan zai cewa ya ɗauki alƙawalin zai so miki ‘yan kunne, zai sai miki takalma. Idan baki haka kuma ya gana zaune lafiya lau, sai ɗauke ki ‘yan ruwan sanyi. Kana shigowa sai a gida ya canza, ya ɗebe siffar shi wadda ka san shi da ita, ya koma wata siffa ta daban. To a aljanna babu wannan. Abincin ma kana zaune duk abin da kake so zaka gan shi a gabanka. Matan kasiratu tarfi, masu takaitaccen idanuwa ne, masu takaitaccen dubi ne. Sa'an nan iyin ko masu manyan idanu. Wannan daga ayin, manya-manyan idanu waɗanda ake kira golden eyes ko? To irin waɗannan idanu manya-manya wanda idan ta ƙyalla maka shi kamar an yada maka fitilan mota. To haka yan aljanna za su wayi gari suna ta shan ni'imominsu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu ciki. Shi na wani ya tambaya annabi, ya ce to wai idan mutum ya mutu a duniya yana da mata suka shiga aljanna za su haɗe? Eh, za su haɗe. To ana ba shi kuma na aljanna kamar kiyo shi ne kenan ko? To za a cire abin da ake kira kishi, da ita da na aljannan duka za su koma masoya juna. To idan ka auri mata a duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya maka cikawa, ta je ta auri wani, kuka mutu ga baki ɗaya, ta shiga aljanna kuma kuka shiga aljanna, wurin wa za a kai ta? Annabi ya ce ahsanuhum khulqa, za a kai ta ne wajen wanda ya fi kyakkyawar ɗabi'a, wanda ya fi halaye kyawawa, shi za a kai ma ita. Shi kuma wancan sai a suranta mai wata mai kama da ita, sai a kai mishi, yana dibin kamar ita ce amma ba ita ɗin ce ba. Wannan ita ɗin ita tana can ga hannun wancan. An fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake siffanta muna waɗannan matan na aljanna da irin kyawun da suke tattare da shi. Ya ce ɗaya daga cikin matan na aljanna za ta iya sanya hijabi ɗaiɗai har hijabi 100 ta rufe jikinta, alhalin kasancewar ana ganin ɓargonta da kuma yadda jininta ke gudana a cikin jikinta. Ga launin fata mai kyau kamar yadda aya ta gaba za ta bayyana. Ga gashi, ga jiki mai kyau wanda kullun canza yake, ba a tsufa. Sai ku shekara kamar 80,000 kuna fira, Sa'an nan ku tashi ku shekara 20,000 can ka dawo ka same ta inda ka santa a can farko, babu su ba. A wani hadisin ma Annabi ya ce kuma taruwa suke suna yi ma mazan su waƙa. Wanda ya zauna a nan duniya ya sha waƙoƙi ne ya shanye tun nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna azwaja ahlil janna la yatagannayanna azwajahunna, lalle matan aljanna su nema mazizan su waƙa bi ahsani aswatin, da mafi kyawun saututuka mafi daɗi, bi ahsani sautin sami'aha ahadun qat, mafi kyawun sauti wanda wani ɗan adam ya taɓa ji da ɗai. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rera wani baiti daga cikin baitin waƙar, wanda ko bara na so in ainihin karanta baitin sai na tuna da muna azumi ne fa. Wannan hadisi Imamu Tabarani ya zo da shi a littafin Al-Awsat, Mu'jam Al-Awsat, hadisi na 4917, sa'an nan yana cikin Sahihul Jami hadisi na 1561. Waƙa suke rera maka, suna kana zaune su kewaye ka suna waƙa suna rawa. Waƙan nan sunanka ne suke faɗi. Kai ko nan duniya kuma waƙoƙin da kake saurari wasu lalatacci ne can suke abinsu ko ba su kusan da kai ba. Sa'an nan mawaƙan duniya da za ka kire su su yi maka waƙa ma, kai ka san abinka ne suke so ba kai ne suke so ba. Duk abin da suke faɗan maka ƙarya ce suke. To na lahira ka san da cewa kai ne suke so cikin zuciyarsu 100%. Waƙoƙin nan kuma duk siffar da suka faɗi ta cancanci ka, babu ƙarya ciki. Sannan da mafi kyawun sauti wanda ɗan adam ya taɓa ji da ɗai. Ga giya nan, ga madara nan, ga zuma, ga tafkin Alkausar, ga soyayyen kaji, ga kayan itacen marmari daban-daban, ga duk abin da rayuwa ke so. Shi yasa wani malami da nake saurari yake cewa babu hasara irin ɗan Najeriya yadda ya shiga wuta ko? Nan duniya ya sha wuya kuma gobe ya koma ya sha wata. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To matan suna takaitar da ganin su ga mazajensu, sa'an nan ga su da manyan idanuwa, ka annahunna baydun maknun, kamar dai su waɗannan matan wani ƙwai ne wanda aka ɓoye. Fassara ta farko kenan. Mun san ƙwai wanda daga yin shi ba a bari ya sa ya sha iska sosai ba, sai aka same shi aka jefa cikin wani kofi na gilas sai aka rufe. Tun yana sabon nan, to haka fatan launin jikinsu take. Launin jikinsu kenan. Wanda aka yi analysis shine mafi kyawun launi ga baki ɗaya, launin kwai wanda ke sabon fitowa, ba a bari ya daɗe ya yi dauɗa ba ko ya yi ƙura ba. Almaknun wanda aka ɓoye cikin wani kofi na glass. Wasu malamai suka ce wannan baidun ana nufin lu'ulu'u, saboda ku a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki cewa lu'ulu'un maknun ko? Don haka ƙwai ne, amma ƙwan ba ma ƙwan kaza ba, ƙwai na na lu'ulu'u aka ɓoye shi wanda yake bai yi ƙura ba, bai gamu da dauɗa ba, bai yi tsatsa ba, bai da komai. To haka fatar jikinsu take, bi ma'ana walƙiya suke. Idan ka fassara da wancan ƙwan na kaji sai zamanto su adda mafi kyawun kala ta ɗan adam. In ka fassara da lu'ulu'u kuma walƙiya suke yi. Sa'an nan ga ƙashinta kana hango shi, kana hango ɓargonta saboda kyawun fata.
Wai kuma a ce irin waɗannan fa ba guda biyu ba uku ba huɗu ba. A ce irin waɗannan kana da dubun dubbai, miliyoya na ga sunan, kuma kullum ƙari kyau suke yi, ba sai an wani shafe-shafe ba. An gane wannan? Haka matan suke na aljanna. To sai dai yan uwa musulmi, wallahi ba za a samu waɗannan ba sai an yi aiki, domin ƙalilan ne daga cikin mutane suke kai ga aljannar. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu haka ta harshen manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yake cewa idan yinin kiyama yayi, za a kiri Annabi Adam a ce, ya Adam. Annabi Adam ya karɓa, karɓa waƙa ya Allah. Sai a ce a yi karɓan wuta daga cikin 'ya'yanka. Annabi Adam ya duba ya ce, ya Ubangiji, menene rabon wuta kuma cikin 'ya'yana? Sai a ce mishi cikin kowanne mutum 100, cikin kowanne mutum 1000, mutum 999 su ne 'yan wuta, mutum guda kaɗai ne a ɗan aljanna. Annabi ya ce wannan lokacin ne mai ciki za ta haifi abin da ke cikin cikinta ta take shi bata san ta haihu ba saboda tashi hankali. Ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ita ku rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgiza tashin hankalin da yake cikin kiyama abu ne mai girma. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Yini ne da dukkanin macen da ta shayar da ɗa nono za ta shagaltu da shi. Uwa za ta ce ba ta son ɗanta. Wata za'u kullu za ta hamlin hamliha. Haka ma dukkanin mai ciki za ta haifi abin da ke cikin cikinta ta take ta wuce bata san ta haihu ba. Wata ran nasa sukara, kaga mutane suna tamaye. Wa ma hum bi sukara, alhali ba mayan suka sha ba. Walakin na azabar lahi shadid. Azabar Allah ce suka gani mai tsanani, don shi ne suka shiga irin wannan yanayin. Kun ga ashe masu samun rabon aljanna nan 'yan kalilan ne ko? To gashin mutanen farko fa sun ɗibi ayyuka na musulunci masu kyau, sun kwashe dukkanin wani abu da ake so na musulunci. Ga mu ne mutanen ƙarshen zamani. Anya ko muna samun aljannan nan? Saboda duk wani aiki da ake na kirki waɗancan su ne suke yi. Duk wani misali da ake da shi na waɗanda suka wuce ne. Wasu an yi musu alƙawalin aljanna a nan duniya, amma kuma ba su bar aikin kirki ba, kuka ma suke yi. Suna ganin kamar ba su yi ma Allah aikin komai ba. Akwai ire-irensu da dama ga sunan daga jama'a farko. To amma mu a yanzu mu ne ƙarya, mu ne zalunci, mu ne shaye-shaye, mu ne zinace-zinace, kai hadda ma luwaɗi yanzu ya bayyanu a cikin Ƙasashe daban-daban na duniya. Ga duk wani sabo da ake yi a can da, wanda kowace irin al'umma kai tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Isa, har aka kawo lokacin Annabi, duk wani sabo da ake duniya yanzu an game shi, yanzu ana yin shi. Wata al'umma akan luwaɗi aka halakar da ita, to yanzu an gashi na ana ta yi. Wata al'umma akan kaza aka halakar da ita. Duk wani laifi da ɗan adam ke aikatawa a doron ƙasa yanzu ana yin shi. Kuma idan ka je inda aka yin shi, sai ka tarar da ba wai kafirai ɗaya ne ba, har da musulmi. Wallahi da yawan wurare ma a cikin ƙasashenmu sai ka tarar da musulmin sun fi yawa. Kuma wasu wurare sai ka tarar da cewa musulmi ne suka ɗaura gindin kafa su. To ku akwai matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lau alimtum ma alimtu, da kun san abin da na sani, to ladahiktum qalilan, da kun yi dariya ɗan kaɗan, wala bakaitum kathira, da kuma kun yi kuka kuka wanda yake mai yawa. Mu duba mu ga yadda ayyuka alkhairi suka ainihin karamtu a wannan lokacin, amma mu dubi yadda ayyukan sharri suke ta yaɗuwa a cikin al'umma. Sallah ba ta zamo muna abin kula ba. Fakalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salat wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna gayya. Bancin Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo annabawa daban-daban da manzanni, sai ce fakalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu wasu mamaya sun maye waɗannan mutanen na kirki, irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, waɗanda suke cewa taraktu lahumullah wa rasulahu, sun wuce. Malamai manya-manya na musulunci irin su Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, irin su Imamul Muhaddithina Abu Abdullahi Alkabashin Natih, Imamul Bukhari, Jabalul Hifzi, Amirul Mu'minin fil Hadis, waɗannan sun wuce. Su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabiru tahtal mihina, Imamu Ahmad, duka irin waɗannan sun wuce. Aka zo irin su Mujaddidi Ɗan Fodiyo suka zo suka wuce, su Malam Abdullahi da makamantansu. To fakalafa min ba'dihim khalfun, sai ga wasu mamaya sun maye musu. Adaa'us salata, sun tozartar da sallah, domin ba su nemi ilimin sallan ba. Wanda duk ka tambaya ka ce aikin da kake na ka karanta shi, bai sani ba. Sa'an nan ba su salloli a cikin lokaci. Sa'an nan sallan kuma ba su yin ta tare da natsuwa da cika rukunanta kamar yadda Annabi ya karantar da ita. Sa'an nan da yawa suke sallah domin neman kuɗi ko? Akwai wani wanda ya je gidan wani mai kuɗi yana son kuɗi. Ya ga dai cewa idan an aka kammala sallan nan yanzu kuma za a shige gaba ne, ba za a bashi ya gana da mai kuɗin ba. Don haka sai ya alwala ya kama target. Mai kuɗin nan na shigowa cikin masallaci sai ya taku da sauri ya tsaya kusa gare shi. An gama karatun Fatiha da sura, liman ya yi ruku'i. Suna ruku'i sai juyo ce, ranka daɗe, don Allah akwai ina da buƙata, ka san wallahi duniya ga ta yi zafi. Cikin ruku'i fa yake bambaɗanci cikin ruku'i, la haula wala quwwata illa billah. Yana da wani wanda ke iya bashi wanda ya wuce Allah. Inda ake ambaton Allah ya ga cewa Allah bai cancanci wannan ambaton ba, ya ga cewa shi bai da buƙata da Allah, Allah bai kai ba.
Subhanallah.
Sai wani daga cikin mutane shi ya kai. Ku lura da wannan, wallahi wannan ba tatsuniya ba ce, abu ne wanda ya faru. Domin maye ma waɗancan managarta magabata na gari, mun tuzatar da sallah, wattaba'u shahawat, haka masu kabi sha'awoyi, son rayuwarsu. Kowa ka gani da nashi son rai. Yau idan aiki ya tashi aka ce na Allah ne, za ka ga mutane kalila a cikin shi. Idan aiki ya tashi aka ce wannan aikin na duniya ne fa, ko dubu kan dubu. Wallahi da za ka aje kuɗi ka ce kana sanarwa ina mutane su zo, halbin sama za a yi. Wallahi musulmi ne kan gaba. Duka abin da zai faru ma ya faru, inda yana samun kuɗi. Musulmi ne suke kashe mutane domin su samu kuɗi. Musulmi ne suka aikata fasikanci daban-daban domin samun kuɗi. Na ba ku misalin mutumin da don ya samu kuɗi fa yake zina da ‘yar shi wadda ya haifa. Neman kuɗi ne kawai zalla. Sa'an nan duk abin da ɗan adam yau aka sanya shi ya aikata, musulmin ma zai iya aikata shi matsawar yana samun kuɗi. Wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna gayya. Allah madaukakin sarki ce da sannu zai haɗu da hushin Ubangiji, zai haɗu da ramen wuta inda za a jefa shi a ciki. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ashe ba kowa ne ke samun aljannan nan ba ko? Don haka kada mu ji ana ambaton ni'ima mu sakankanci, a'a, sai fa an bauta ma Allah. Magabatanmu sun ji yaƙuƙuka da dama wajen ciyar da addinin Allah gaba. Akwai sahabin da annabi ya ce falyuballigi shahidul ghaiba, wanda yake nan ya sanar da wanda bai nan. Ran da annabi ya rufe bakin shi ya kama hanya, yana saurayi bai dawo ba sai da ya dawo a tsofo. Ko da ya dawo ya shigo garin Madina ya ce haddasana, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutane sun ce dakata, kai sahabi ne balle ka ce sami'tu Rasulullahi? Ya ce ƙwarai ku ni sahabi ne. Aka tadda rikici a nan, sai ga wani sahabi ya biyo, a wani salamu alaikum, wai kana duniya? Tun lokacin annabi mu da kai. Ya tafi wajen isar da saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kufa, ku je masallatai ku ga mutum nawa kuke samu a ciki, ku je makarantun na islamiyya ku ga mutum nawa ne suke ciki. Amma yau ka samu ranar Litinin da safe, ka samu babbar hanya sai ka tsaya, za ka ga yara tun 'yan ƙanani ƙanani haka ana ɗaukan su ana nursery school ko? A ƙare da su, sa'an nan a ɗauki 'yan primary school da 'yan secondary school, kaga suna ta wucewa uniform kala daban-daban har zuwa jami'a da sauran institutions of higher learning. A ƙare can, sa'an nan kaga iyayensu su kuma sun fita, masu yi kasuwa sun yi kasuwa, masu yi ofis sun yi ofis, duka da neman duniya. Amma ladan ya zo yana hayya ala sola, hayya ala fala bakin masallaci, sai ka ga mutane kalilan. Suku a lokacin sahabbai wallahi babu abin da suke so tamkar addinin Allah. Sun zaɓi mutuwa ko shiga ƙuncin rayuwa wajen ganin cewa sun taimaki addinin Allah. Wasu primary schools in ma inda ake kai yara da secondary school ba a ko kulawa da tarbiyya. Wanda sakamakon haka ma muka fara tunanin cewa ya zama wajibi gare mu mu bi dukkanin hanya ta halal da ya kamata mu bi, mu ga cewa zuwa baɗi akwai makaranta ta sunnar annabi wadda aka buɗa, wadda za ta taso tun daga primary school ta kai har zuwa ga secondary school.
Inda cikin syllabus akwai ƙur'ani, akwai hadisi, akwai physics, akwai chemistry. Idan an karantar da yara kuma za a karantar da su physics wanda yake cikin ƙur'ani, za a karantar da su chemistry da yake cikin ƙur'ani, har sai ya wayi gari muna da masu wa'azi daban-daban cikin ƙasashenmu waɗanda suke buɗe Alƙur'ani mai girma su yi challenging kowa a duniya. Muna fatar ku taimaka mana da addu'a kan cika wannan gurin namu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, innar rajula la yufdi fil gadati alwahida. Lalle mutum yana saduwa a cikin safiya ɗaya, fil gadatil wahida, safiya ɗaya, mu duba, ila ma'ati azra, zuwa ga mataye ɗai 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 har mataye 100. Ya kammala da wannan ya koma ma waccan, ya kammala da wannan ya koma da waccan. Yinin na lafira ba irin na duniya ba ne. Sa'an nan ga sha'awar, Allah ya ƙarfafa da sha'awa ta, yana kammala wannan jima'in kamar bai ba ma zai koma da waccan. Wanda ya je nemi mata a duniya ya gama neman su, ya tabbatar da cewa waɗannan fa sun fi ƙarfin shi kenan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da ba da labari kan 'yan aljanna ɗin, ya ce fa'aqbala ba'aduhum ala ba'adin yatasaalun.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. 'Yan aljanna suna cikin aljanna, za su riƙa tattaunawa tsakanin juna. Sun haɗu suna labari, domin akwai haɗuwa wadda ake yi daban-daban. Akwai haɗuwar da ake gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam na aljanna. Za a zauna ana fira da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sa muna ciki. Ga ka zaune a nan, ga manzon Allah, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Musa, ga su Abubakar as-Siddiqul Akbar, duka zazzauna. Ya Allah ka sa muna ciki. Fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. Sai ɓangaren 'yan aljanna ya fuskanto zuwa ga ɓangare suna tambayar juna. Za su riƙa tambayar juna. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Sai wani mai faɗi, mai magana cikin su ce, ni fa a da can duniya na kasance ina da wani makwabci. A nan labari ne yake ba su kenan. Na kasance a rayuwar duniya ina da wani makwabci. Ya kulu a innaka laminal musaddiqin. A can duniya tambaya ta yake yi, ewana wai kana cikin masu gaskata wannan saƙon da ake cewa ya zo daga Allah? Kun ga makwabcin ba makwabcin kirki ba ne ko? Tunda tambaya yake wai kana cikin masu gaskatawa? Irin waɗannan ne waɗanda idan ka ɗauka littattafai za ka je makarantar Islamiyya sai su riƙa nuni suna dariya. Koko sun ga an yi kiran sallah kana ƙoƙari ka je zuwa masallaci, ko sun zo cikin masallaci ko sun biyo akan hanya sun ganka riƙe da Ƙur'ani kana karatu, sai ka ji an ɗaga hannu ana akara makallahu.
Wanda daga ji kai ka san akwai wani abu. To irin wannan makwabcin ne ya ce wallahi da duniya ina da wannan makwabcin, sai ya ce mini a innaka laminal musaddiqin, kana cikin masu gaskatawa. A gaskata mi? A iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun. Idan muka mutu muka kasance turɗa da ƙasusuwa, za a tayar da mu a yi mana hisabi. Madinun wato waɗanda ake mai hisabi ne, maliki yawmiddin ko? To daga nan ne madinun ɗin nan, sakamako alhisab. Da haka su gani suke idan an mutu shikenan ba a tashi. Ya ce wallahi kun je da makwabcin nan nauka mini, har yanzu da nake cikin aljanna ina tunawa. Ashe yan aljanna suna tuna da wani abu da ya faru a duniya, sai su zauna suna tafira ana dariya. Wane ka tuna lokacin da aka yi abu kaza? Ka tuna lokacin da muka fita neman taimakon gina masallaci? Har muka je gidan alhaji wane muka ce ana neman taimako ya taimaka ma Allah ya kiya. Ya ce oh na tuna da alhaji wane, to ai a duba a gani. Sai a sa screen, sai a kunna screen na abin nan na abin nan na aljanna, wanda screen ne bisa iska yake, ba wai ba jona shi akai da wuta ba, sa'an nan ba glass ba ne, saman iska ne za a ɗauko maka abin kamar gashi kana gani a gabanka. Sai a ce a leƙa cikin wuta a gani yana ciki. Suna daddana, dama ɗaki-ɗaki ne, room 2 number kaza, ana duba sai a gane shi. Suna duba haka sai su gan shi, sai su fara alhaji wane kuma ya aka yi? Yan aljanna kun san za su riƙa tambaye yan wuta ko? Ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku a cikin wuta saqara? Qalu lam naku min al musallin, sai su ce wallahi ba mu zamo cikin masu sallah ba. Wa lam naku nut'imul miskin, ko ba mu zamo muna ciyar da miskine ba. Dukiyar boyo muke ta yi, muna son ta yawa. Wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Yawma yuhma alaiha ko fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum ko haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Za a riƙe musu lalas da wannan dukiyar, a ƙona ta a cikin wuta sai ta yi jajir, sa'annan a kama aza ga gosunansu, ana sawa ga bayansu, ana sawa ga cikunansu, ana sawa ga gyakwansu, haka za a yi ta musu azaba da ita. Ashe akwai dialogue wanda ake tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. To shi na wannan ya kawo labarin makwabcin shi, ya ce lalle makwabcin nan tambaya ta yake yi, ya kana cikin masu gaskatawa da cewa idan mun mutu mun zamo turɗa da ƙasusuwa za a yi mana hisabi? Su ce lalle ko mun tuna da wani, ai wane ne ko? Qala hal antum muttali'un, sai ce musu shin ko kuna ɗan leƙawa mu gani? Ai mu ɗan leƙa ga screen ɗin mu duba mu gani shin yana ina, yana cikin aljanna ko yana cikin wuta. Fattala sai ya leƙa, far'ahu fi sawa'il jahim, la haula wala quwwata illa billah. Ashe dan wuta ne, bai mutu akan imani ba, sai ya same shi tsumbul a cikin wutar jahim, can tsakiyar wutar jahim ga ya cana mishi azaba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yinin kiyama mutumin da ake ma mafi sassabcin azaba shine mutumin da za a kawo a bakin ganga wuta. Kun ga bai cikin wutar ko? Sai a ɗauki garwashi ƙwara biyu a sanya su tata akhmasaihi, ƙarƙashin ƙafafuwan shi, kuma ko ƙafafuwan inda ya baro ƙasa ɗin nan, domin kada ya taka shi sosai, a dai sassafta mishi. Amma yana tsaye Kwakwalwan shi tana tafasa. Ya ce wa innahu la ahwanu ahalin nari azaban. Ya ce wallahi shi ne mafi sassabcin 'yan wuta ga azaba. To shi ka wanga yana can tsakiyar wutar jahim, la haula wala quwwata illa billah. Ana nuna musu shi sai su fara fira da shi. Shi wannan makwabcin zai fira da makwabcin shi ko? Kala sai ce tallahi in kitta.
قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai shi ɗan aljannan nan ya dubi ɗan wutan ya ce mishi tallahi in kitta laturdin. Ya ce wallahi ka kusa a lokacin ka halakar da ni. Shawarwarin nan da kake bani na safe da na marece, a lokacin ka kusa ka ja hankali na ka jefa ni zuwa ga halaka. Walola ni'imatu rabbi, ko ba don ni'imar Ubangiji na ba, la kuntu minal muhdarin, da na kasance cikin waɗanda ake halartuwa da su a cikin wuta. To amma saboda rahama Ubangiji na sai ban karɓa maka ba. Na riƙa biyan malaman nan dai ana wa'azi tare da ni. Da duk aka ce ana neman ciyarwa saboda ɗaukaka addinin Allah, sai in zama cikin masu ba da highest share. In mun zo wurin fira sai ku yi ta dariya, kuna faɗin wane e kana cikin waɗanda suke ɓata kuɗinsu a banza. Ya ce to wallahi shawarwarin nan da kake ta bani ka kusa ka halakar da ni, amma ni ma Allah ta sana bi ustazai kuma gashi nan muna zaune da su yanzu haka muna labari a cikin aljanna. Nan ne faɗan wutan shi kuma zai fashe da kuka, ya hasara ta ya bakin ciki ne. Sai ya ce laita ne lam attakis fulanan kalila, ina ma a ce ba riƙi wani masoyi ba, ni ma ai wanan ne batar da ni. Shine dalilin da yasa na bi shiritacci har yau gashi na samu kaina a cikin makoma shiritattu. Ya ce ya laita ni lam attaqis falyawma yu'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila. Ya ce ina ma a ce na riƙe hanya tare da manzo, ga malamai nan na ta wa'azi, ina ma a ce na yi aiki da abin da suka karantar, kuma ni ne kan gaba wajen yawon wa'azi. Yanzu da Allah zai mai san duniya, ai da sai na fi kowa iya wa'azi. Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Waɗanda suka kafurce za su yi ta fatar ina ma a ce su musulmi ne, amma ina lokaci ya riga ya wuce. Wannan da na sani ce kawai ko? Bahaushe ya ce da na sani ƙiya ce a baya akan barta. Afa ma na hannu bi mayyitin illa mautatan al'ula wa ma nahnu bi mu'azzabin. Dan aljannan zai ce kuma dai ka san a yau ba mu kasance masu mutuwa ba, saboda mutuwa an riga an yanka ta. Wannan istisna'i, wannan A istifhami malamai suka ce ƙari ne, fama na hannu bi mayyici ne shine ma'ana. Wasu malamai suka ce a'a, ba za'idi ba ne, kamar ɗan aljannan na tambayi ɗan wuta ne, yana shin ko ka san fama na hannu bi mayyitin, mu ba masu mutuwa ba ne yanzu, za mu ci gaba da zama cikin aljanna, ku kuma za ku ci gaba da zama cikin wuta. Ka san da wannan? Illa mautatan al'ula, sai fa mutuwar mu ta farko da muka yi a duniya, ita kaɗai ce mutuwar da za mu yi, ko mun riga mun yi ta, ba za mu sake mutuwa ba yanzu har abada. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, za a yanka mutuwa a ce mayan aljanna khulud, yanzu kan dawama ce kawai cikin jin daɗi, su kuma yan wuta fa sai bakin ciki wanda ba su taɓa yi ba ya ƙara mayewa. Shine wa ma nahnu bi mu'azzabin, kuma mu ba mu zama waɗanda ake ma'azaba ba. Inna haza lahuwal fawzul azim, kuma wannan shine rabo wanda yake mai girma, a saka cikin ni'ima kuma a ce ba za ka mutu ba. Don haka yan aljanna za su yi kira, sai su ce limisli haza falyamalil amilun, da irin wannan ne aikin da muka yi, kowane mai aiki ya irin shi. Wannan aikin iri ne ake magaggoriyo gare shi ne ake competition. Wane ya ba da ₦1000 wajen taimako addinin Allah, ni kuma zan ba da 10,000. Wancan zai ba da 100. Wane ya riga na zuwa masallaci yau, ni kuma gobe sai na riga shi. Wane ya riga na zuwa makaranta, gobe sai na riga shi. Wane ya tsere mini a karatu, gobe sai na tsere mishi. Imamu Zahabi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ya yi mishi rahama, ya wayi gari ana cewa cikin malamai babu malami kamar shi. A lokacin tauraruwar shi tana haskawa. Shi ko Ibn Hajarin mutum ne mai son karatu, don haka yana so shi ma dai ya zarce Imamu Zahabi ɗin. Ba yana hasada ba. Hasada na nufin ka yi gurin wata ni'ima ta janye daga wani. To bai son Allah ya rage ma Zahabi nashi ilimi, shi so ya kai shi kuma Allah ya bashi nashi ilimin wanda ya zarce na Zahabi. Sai garin Makka ya zo bakin rijiyar Zamzam ya tsaye, ya ɗibi ruwan Zamzam ya ce, Allahumma allimni kama allamta Zahabi, ya Allah ka bani ilimi kamar yadda ka ba Zahabi ilimi. Wallahi sai gashi cikin ƙanƙanan lokaci Allah ya bashi ilimi, a wata guda ya kammala Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i da kuma Ibn Majah. Ya yi karatu mai girma, ya wallafa wani littafi wanda har yau malaman musulunci al'ajabin littafin suke yi, wanda Imamu Shaukani yake ma wani yabo. Littafi ana kira shi Fathul Bari. Imamu Shaukani ya ce Annabi ya ce la fathu ba'da fatihi Makka, ya ce don haka wala fatuhu ba'da Fathul Bari. Ya ce ni kuma na ce babu wani fatahu da za a komai in ba Fathul Bari ba. Malamai suka ce don Allah masu alƙalamin yi ma Bukhari sharhi su ajiye alƙalami, an yi an gama. Babban malami ne, dutse ne a cikin hadisai. Sai da aka dawo ana faɗin babu wanda ya san hadisi a duniya kamar yadda Imamu Ibn Hajarin ya sani. Shi ya littafin Bulugul Maram. Sadda ya wallafa Bulugul Maram fa yana yaro ne saurayi. Wallahi ɓoye Bulugul Maram ɗin yayi, yana faɗin lokacin bai yi karatu ba ne wannan littafin. Ana ƙone a dai bayar an buga haka nan. To yau Bulugul Maram ne mutum zai karanta bai haddace ba fa, yana kammala Bulugul Maram Kawai sai ya hau teburi ya ce wane kafuri ne, wane azzalumi ne, wane munafiki ne. Yana rabon kaulasan kamar yadda ake rabon goron ɗaura aure ko? A gama maka da kaulasan da invitation. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Don haka ya uwa musulmi, kamar yadda 'yan aljanna suke ba mu shawara, mai ta aiki, aiki na gari, ko mu ci gaba da roƙon Allah ya sa mu cikin masu samun rabon shiga aljanna. Da yake ana nuna lokaci, sai kuma gobe insha Allahu ta'ala za mu shiga wani ɓangare na wannan surar wanda yake kunshe da wata karantarwa. Ba mamaki wasu idanuwa za su zubar da hawaye saboda abin da za mu karanta a gobe. Akwai wasu ƙisoshi guda biyu waɗanda babu shakka za su girgiza zukatan mutane. Babu lokaci a yau, amma ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu lafiya a gobe, ya kuma ba mu ikon karanta waɗannan ƙisoshin da kuma sauran karance-karancenmu bisa ga sawaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A yau kuma insha Allah a nan za mu tsaya, da fatar Allah Maɗaukakin sarki shi ba mu ikon aiki da abubuwan da muka jiya. Mai tambayar farko ke ce, assalamu alaikum. Malam, don Allah ina son a yi nasiha ga 'yan uwa musulmi da suke ga 'yan uwa idan waɗanda in suka ga 'yan uwa sun yi shiga irin ta addinin musulunci, kamar barin gemu da kuma ɗage wando, sa'an nan kuma da waɗanda suke suka ga larabci da 'yan arbiya, suna ce da su ƙauyawa, wato duk wanda ke karatu na arbiya sai a ce wai shi ba ƙauye ne.
To wannan alama ce ta mutuwar zuciya. Duk lokacin da mutum ya wayi gari yana aibanta wata siffa ta addinin musulunci, to babu shakka alama ta nuna cewa yana daga cikin jama'ar Iblis. Ana cewa minal jinnati wan nas ko? ‘Ya'yan Iblis na aljanu da na mutane, to shi yana cikin ‘ya'yan Iblis na mutane waɗanda suke ƙoƙari su faɗa da shari'a. Idan dai har kai baka iya shiga ta addinin musulunci ba saboda raunin addininka, to kamata ya ka riƙa jin zafin cewa baka yi shigar ba, ba ka riƙa aibantar da mai yin shiga ta addini ba. Bugu da ƙari, wanda yake karatun larabci yana karatun harshe ne da aka saukar da alƙur'ani a ciki, wanda da irin wannan karatun ne ake gane ma'anonin abubuwan da suke cikin ƙur'ani. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, to yau kuma larabci ya zama abin ban dariya. Kunga duk mai dariyan masu karatun larabci ba mamaki gobe ya dawo yana dariyar ƙur'ani. Don haka wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu. Don haka izgili ɗabi'a ce ta munafukai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu.
A tambaya ta biyu ke cewa, malam, don Allah menene iyakacin tafiyar da mutum zai yi ƙasar sallah, domin na ji waɗansu suna cewa sai ta kai kilomita kaza.
Tambaya ce mai tsawo, ka aje ta gobe sai in ba da bayani don na yi in karanta hadisanta.
Ta wannan kuma ya kira ne ga 'yan kwamiti, yana roƙon wai a mai da tafsiri ƙarfe 5 saboda matsala ta kasancewa su ɗalibai sai sun koma suke neman abin da suka ci. Tambayar shi ta biyu ce, don Allah malam ina son ƙarin bayani akan yadda iska, wato tusa, ke kada alwala. Shin daga mutum ya ji buƙatar yin tusa ne ke nuna karewar alwala, ko kuma a'a mutum na iya tawaye kansa har sai ya ƙare sallah, wato kada ya tusan, kamar da yadda mutum yake yi idan yana cikin taron mutane?
Kamar yadda yake yi ko idan yana cikin taron mutane, to mafi kyawu dai ya je ya sake alwala ya yi sallah, shine mafifici. Idan ya ji ta sai ya yi abishi ya wuce wajen sallah, ya yi wuce sake alwala. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cikin taro sai aka ji sauti ya fito daga wani kuma ga wari, sai mutane suka riƙe hanci ana ta nuna shi ana dariya. Annabi ya tashi fusace ce, me kuke ma dariya, abinda kowa na yi? Don haka idan mutum yana sallah, idan ya yi to kuma kada ya ɓoye, ni ne na yi wa bai. Annabi ya ce sa hannu ya rufe hanci don kowa ya gani sannan ya fita masallaci. To ina ganin anan za mu dakata da tambayoyin, sai kuma gobe in Allah ya so za mu yi ƙoƙari gobe kamar yadda suka roƙa mu fara karatun ƙarfe 5, sai mutane su fito cikin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.